Yawwa, misali na gaba shine a rogo. To, idan muka ƙara gaba muka je a gaba ta gaba da ra zai iya samarwa shine gaɓar ra ɗin da kuma u wanda zai zama ru. Misalansu shine kamar irin ruwa. Wannan shine ruwa. Idan muka duba wannan shine ru namu da muke magana a kai. Haka kuma idan muka zo muka duba akwai gurin rubuta a rushewa ko kuma rushe kawai in tsaya a nan. To wannan ma dai ru ɗin ya yi amfani a nan. Muna koya maka hanyoyi daban-daban da za ka yi amfani da gaɓoɓi daban-daban da muka koyar ɗin nan. Ka yi ƙoƙari ka saba da koyon, ka saba da iya amfani da su ko da yaushe. Kada ka ce a kawai ai ka gane me nake faɗa to shi kenan. Gane wanda ka yin nan zai zauna a kanka ne kawai idan ka gwada ko kuma ka ta yi da yawa. To, don haka yanzu gare ka ne, aikin yana nan a gare ka. Me aikin shi ne? Ka je ka ta haɗa gaɓoɓi daban-daban, ka rubuta abubuwa daban-daban da kake so ko kuma waɗanda za ka iya ba da misali a kansu. Mu kan nan in ce muna sa ka a hanya ne, amma asalin karatun yana gare ka. To, a wannan zan ce mun gama da ru, wanda za mu je gaba ta gaba ko kuma in ce baƙi na gaba. Wannan shi ne baƙin sa da a haka zai ce sa. Kalaman da za ka iya rubutawa ta amfani da wannan gaɓa ta sa su ne akwai gurin rubuta a so zan ce siyasa. In mun duba sa namu nan ya samu shiga a ƙarshen a kalmar siyasa. Idan muka duba wurin rubuta samu, wannan si ɗin a wannan sa ɗin ya yi amfani wurin a kalmar ko kuma ya yi amfani a matsayin gaɓa a cikin kalmar sami ko kuma in ce samu. Haka idan na zo na ce sama, na yi amfani da wannan gaɓar sa ɗin nan a farko, sannan ma wanda muka yi a baya-bayan nan a ya zo a gaba. Sannan gurin cewa sari, ma'ana in ce sarin kaya misali, a sarin wani kaya don sayarwa, za ka yi amfani da sa ɗin nan. Har yanzu gurin cewa sara irin na misali gatari, a wuƙa da sauransu, za ka yi amfani da wannan sa ɗin. Wannan ra ɗin da muka yi amfani da shi da ya wuce nan, wannan kuma shi ne sa ɗin da muke magana a yanzu. Idan muka je gaɓa ta gaba, kasancewa mun gane furucin wannan gaɓa ta sa, sannan duk lokacin da muka samu wurin amfaninta za mu iya amfani da ita. To, za mu je gaɓa ta gaba da wannan sa ɗin zai iya samarwa, shi ne inda muka samu a baƙin sa da kuma wasalin e wanda zai ce se. To, a yanzu haka ba mu da wata kalma wacce za mu gabatar muku a gaggawa wacce take da ko kuma take da ɗauke da a gaɓar wannan se ɗin a misali, sai dai idan ka san wasu ko kuma wasu kalaman Hausa da ka sani wacce za a iya a cewa se ko kuma gaɓar se za ta iya zuwa a ciki. Ka gaya mana a comment ƙarƙashin wannan darasi kuma ka rubuta shi a littafinka. Ma'ana, ka san kuma a misalan za ka bayar ɗin su zama misalai masu ma'ana. Kada ka zo ka ce haka misalin sai da safe. Misali ka yi amfani da sai gurin cewa sai da misali safe. Idan ka ce sai da safe ta amfani da wannan sai ɗin ba daidai ba ne, domacin asalin abun da ya kamata ka ce za ka ce sai da safe ne ba sai da safe ba. Da fatan mun fahimci wannan wuri. Don haka ka ba da misali a wanda yake da In ce wanda yake da asali ko kuma in ce misali wanda yake da tushe a cikin kalaman Hausa. To, hakan zai kai mu ga misalin gaɓa na gaba wanda sa zai iya samarwa, shine gaɓar inda aka samu sa a matsayin baƙi, aka samu si a matsayin wasali. Za ka yi amfani da wannan gurin cewa misali a ce siyasa, siyasa. Wannan si shi ne muke magana a kai. Kamar gurin cewa misalin kalmar ishiya, wasu na cewa misali Ishiyaku ko kuma Ishaku, wasu na cewa Isiyaku. To in ka zo cewa Isiyaku, misali za ka ce Ishiyaku ne asali ake cewa ko kuma Ishiyaku. Ishiyaku ake cewa. To amma wasu na cewa Isi, sai su manta da wannan H ɗin, sai zama Isiyaku. Mutane da yawa sun tura mana sunansu a haka. To idan kana so ka rubuta Isiyaku ba Ishiyaku ba, za ka yi amfani da wannan ne, ma'ana sa da i. Kamar misali kuma wurin rubuta Hasiya. Wannan C ɗin zai maka amfani a matsayin gaɓa na tsakiya. To, wannan za mu tsallake zuwa gaɓa ta gaba da sa zai iya rubutawa wanda an same shi ne ta hanyar sa ɗin da kuma o. Wannan shi ne so. Haka shi ne so. To, lokuta da yawa mutane suna ɗan in ce ruɗani akan wannan so ɗin da kuma tso. Wannan shi ne tso, wannan tso, wannan kuma so. To wani lokaci gurin cewa tsoro wasu suna cewa soro. Misali ma masu koyon Hausa irin waɗanda ba misali ba asalin Hausa ne yarensu ba, za ka ga suna cewa soro maimakon tsoro, ko kuma soka maimakon tsoka. To kada ka yi amfani da wannan so ɗin irin wuraren nan. Fatan mun fahimta. To idan muka je in ce a gaɓa ta gaba a ƙarƙashin wannan sa, shi ne gaɓar da aka same shi ta hanyar sa ɗin da kuma u, wanda za mu kira shi da su. Za ka yi amfani da wannan gurin rubuta suna. Sannan za ka amfani da wannan gaɓa gurin rubuta suma. Suma, gashi a ka kenan, ma'ana suma. Sannan za ka iya amfani gurin rubuta suma, kamar misali mutum ya suma, za ka yi amfani da wannan, duka in ce ɗaya ne. Suma da kuma suma, kusan in ce yadda ake rubutawa duka ɗaya ne. To, bari mu ƙara mu je in ce gaɓa ta gaba wacce za a samu ne ta amfani da baƙi na gaba shi ne ta. Wannan shi ne ta da wasali a wasalin a zai ce ta. Idan muka ga wannan, za mu yi amfani da wannan gaɓa ta ta gurin cewa tafiya. Gurin cewa taki, taki. Gurin cewa likita. Duka mun duba, a nan ta ne, a nan ta ne, a nan ma kuma ta ne. Da fatan mun fahimci wannan da kyau. To, mu je misali na gaba wanda za mu yi amfani da ta a matsayin baƙinmu da kuma in ce wasali kuma da e. Haka za mu ce te. Misali na farko da zan iya kawowa shi ne wurin rubuta Tela. Shin kana da misalai da yawa ƙarƙashin te? Idan eh kana da su, ka gaya mana a comment ƙarƙashin wannan darasi kuma ka rubuta a kan littafinka. Za mu je misali na gaba ko kuma in ce baƙi na gaba ta amfani da wannan ta ɗin, inda aka samu wannan ta ɗin da kuma baƙi, in ce ta a matsayin baƙi sannan kuma wasali a matsayin i, wannan za mu ce ti. Za ka amfani da wannan gurin rubuta titi. Kamar mutane da yawa suna kiran kwalta ko in ce hanyar cikin gari ko kuma gwadabe ko ya ne zan ce dai duka da ti, titi. Sannan za ka amfani da shi gurin rubuta kanti. Wannan T ɗin dai shi ne. Kada ka bi misalan da nake baka in ce misalan da muke bayarwa nan a ce su ne misalan da za ka riƙa amfani da su. Kamar misali za ka ce ai wannan T ɗin suna rubuta iyakan abun da mu muka baka nan ne. A'a, ko duk wani abun da kake so ka rubuta sai ka ji alamar akwai T a ciki. Kawai ka ɗauki wannan a matsayin abun da zai je ya baka furucin wannan gaɓa ta ɓangaren rubutu kenan. To don haka ashe wataƙila ma Hausan da nake yi da kuma Hausan da kai kake yi da bambanci. To amma duk lokacin da kake buƙatan ka faɗi wani abu a gaɓa, misali wani furuci wanda ya zo maka a yarenka ko kuma a irin Hausan da kake yi, sai ka buƙaci furucin nan ko kuma sai ka ji furucin nan ya zo daidai da irin furucin da nake amfani da su gurin misalai na ɗin nan. Kawai sai ka yi amfani da shi. Ba lallai ne sai in ce dole sai misalin ya zo a cikin kalaman Hausa ko wani abu da ya kama da haka ba, ko kuma irin Hausan da nake ji ne kawai waɗannan gaɓoɓin suke amfani gurin isar da saƙonsu ba. A'a, za ka yi amfani da su a ko'ina. Shi yasa muka ce kawai za ka koya misali, za ka yi haɗa gaɓoɓi kawai domacin su baka sautin, mu sautin muke koyar maka, ba wai kalaman ne muke koyar maka ba. Kalaman Hausa ka san da su, ka fi ni jin Hausa ma wataƙila, ko kuma irin Hausan da nake ji ba irin naka ba. Amma ni da kai muna amfani ne da sauti ɗaya. Ma'ana zan ce ba wurin cewa baba, kai kuma wataƙila wurin cewanka ba ɗin ba wurin cewa baba ba ne. Duka dai za mu yi amfani da ba ɗin. Na yi amfani da ba, ka yi amfani da ba. Shi yasa duk yarurrukan duniya, duk in ce abubuwan da mutum yake faɗa a duniya, duka ana amfani ne da sauti daban-daban ne. To mu nan muna koyar da sautin da suke faruwa a cikin karatun Hausa ne. Akwai saututtukan da suke faruwa a cikin karatu in ce Turanci. Wasunsu akwai irinsu a Hausa, wasunsu babu su a Hausa. Misali, akwai wasu kalaman da idan kai Bahaushe ne sai an koya maka kiransu domacin ba ka taɓa jin irin sautin a cikin misali karatun Hausa ba. Domacin ya fara kamar sautin da ka sani sai kuma ya zo canza, kai dai dole sai an koya maka. Da fatan mun fahimta. Kamar irin Inyamuri, ba zai ce maka ɗaya ba sai dai ce maka ɗaya. Me yasa zai ce maka ɗaya? Shi ne abun da yake a harshen shi ko kuma harshen shi bai taɓa furta abun da ya kama da ɗa ba. Da fatan mun fahimci abun da nake nufi. To don haka kai ma kawai ka ɗauki gaɓoɓin nan kawai ka je ka riƙa amfani da su gurin rubuta duk abun da kake son rubutawa. Idan muka gama wannan darasin, za mu yi magana, sai mu buƙaci kowa ya rubuto mana abun da muka faɗa. Ma'ana za mu yi shi kamar yadda muka maka jarabawa, ko kuma in ce kamar yadda muka yi jarabawa gurin ɗauka aji, nan ma za mu zo mu yi test ko kuma in ce gwaji kamar dai yadda muka yi na ba da ajin nan. Wannan test da za mu yi zai ba mu damar mu gane shin kana fahimtar me muke yi, sannan kuma kana gane me muke faɗa, sannan kana fahimtar mu a matsayin muna baka furucin ko kuma yadda ake rubuta gaɓoɓi daban-daban ne, ko kuma kana bin mu ta amfani ko kuma kana amfani da kawai misalan da muka bayar kana ta rubutawa ba tare da za ka iya yin naka da kanka ba. In ka gane me nake faɗa ko kuma in kun gane me nake faɗa, Za mu je in ce misali na gaba. Misali na gaba shine inda muka samu kamar in ce kalmar fati, sorry, fati, haka ake rubuta fati. In mun duba nan ma T ya yi amfani. Sannan in muka je misali na gaba, ko kuma in ce gaɓa ta gaba, ita ce gaɓar da aka samo ta ta hanyar ta da kuma o. Wannan za ta ce to. Kamar misali in ce toro. Ko kuma in ce ƙato. Bari in gyara a lanƙwasan ka nan. Ƙato. Duka wannan to ɗin shi muke magana. Idan ka san wasu misalan da suke ɗaukan wannan to, ka gaya mana a comment ƙarƙashin wannan darasi. To idan muka ƙara gaba kuma za mu je wurin da muka samu in ce ta ɗin ne da kuma u, wanda za mu ce tu. Za ka amfani da shi gurin rubuta tura. Misali in ce tura min wani abu, misali tura shi ko kuma da sauransu dai. Wannan duka tura ɗin za ka amfani da wannan gaɓar tu. Kamar gurin rubuta tukunya, tukunya ko tukunya ne ma, duk yadda ka furta shi. Amma dai damuwanmu wannan gaɓar tu ɗin. To wannan zai kai mu ga misali na gaba, ko kuma in ce baƙi na gaba, shine baƙin wa. Wannan gaɓar wa za ka amfani da ita gurin cewa rawa. Gurin rubuta wawa. Gurin rubuta waya. Idan muka duba a nan wa, nan wa, nan wa, nan ma wa. Ma'ana wannan wa ɗin nan da muke magana a kai. Wannan zai ɗauke mu zuwa gaɓa ta gaba wacce ake amfani da ita, ko kuma inda ake amfani da wannan wa ɗin da kuma wasalin in ce e, wanda za mu ce we. Ita ma wannan gaɓa ta wannan we ɗin ba mu da wata kalmar da za mu faɗe ta ko kuma za mu amfani da ita gurin bayyana misalin gaɓar da ke cikin wata kalma, ma'ana wannan gaɓa ta we ɗin inda za ta fito a cikin wata kalma. Idan kana da kalaman da suke ɗaukan wannan we ɗin, ka gaya mana a comment ƙarƙashin wannan darasi, ko kuma in ce ka rubuta har yanzu a cikin littafinka. Misali na gaba, ko kuma in ce baƙi na gaba, shine a gaɓa ta gaba wacce aka same ta ta hanyar wa ɗin nan, ita ce gaɓar wa da kuma i, wanda za a ce wi. Za ka amfani da wannan wurin rubuta wiwi. To, wannan ma wi. To, duk yadda ka furta shi dai, idan ka kira shi a haka, za ka amfani da wannan wi ɗin gurin faɗan shi. Idan kana da wasu kalamai da yawa, ka gaya mana a comment ƙarƙashin wannan darasi. To, idan muka je a gaɓa ta gaba, ita ce gaɓar da aka samu ta hanyar wa ɗin dai da kuma in ce wasalin o, shi ne wo. Za ka amfani da wannan wo ɗin gurin cewa yawo ko kuma dawo. Idan muka duba nan wo ne, nan ma wo ne. Wannan suna ɗaya daga cikin misalan gaɓa wacce suke amfani da ko kuma wacce furucinsu yake wo. Ko kuma in ce wannan kalamai ne da suke ɗaukar gaɓar wo a matsayin ɗaya daga cikin gaɓarsu.
Misali na gaba, ko kuma in ce gaɓa ta gaba ta amfani da wannan wo, shine inda aka samu wa ɗin, ta amfani da wa shine inda aka samu wa ɗin da kuma wasalin u, wanda za mu kira shi a wu. Za ka amfani da shi gurin cewa ko kuma gurin kalma kamar wuya. Ko ka ce wuya ma'ana na sa ɓangaren jiki, ma'ana wuya, ko kuma, sorry, wannan na rubuta waya ne ma. Ashe zan rubuta wuya haka. Ko ka ce wuya na sassan jiki, ko kuma ka ce wuya na wahala. Ma'ana kai, aikin nan akwai wuya. Wannan wuya ɗin shi muke magana a kai. Ko kuma kai, wuyana yana ciwo. Wannan wuya ɗin dai duka haka ne ake rubuta su. Duk da cewa akwai kalamai biyu, ko kuma in ce abu biyu ne wannan yake nufi. Ko ka ce wuya na sassan jiki, ko kuma ka ce wuya na wahala. To, ya danganta dai da yadda ka kira wannan kalma ɗin. Sannan bayan wuya za ka yi amfani da shi gurin rubuta wuta. Idan kana da wasu kalamai waɗanda za su nuna irin waɗannan misalin gaɓar wu, ka gaya mana a comment ƙarƙashin wannan darasi kuma ka rubuta a littafinka. Misali na gaba shine inda muka zo muka samu gaɓa wacce aka yi ta da, in ce, baƙin ya. Idan ka yi amfani da a, za ka ce ya, za ka yi amfani da wannan gurin cewa yawo. Wannan shine ya ɗin da muke magana. Sannan za ka ce kuma yaya. Kamar yaya ne ko kuma yaya, ma'ana ɗan uwanka da ya girme ka. Duka dai za ka yi amfani da wannan ya ɗin ne sau biyu gurin cewa wannan yaya ɗin. Sannan gurin cewa yaƙi, kar ka ce yaki, ka ce yaƙi. Gurin cewa wannan yaƙi za ka yi amfani ne da wannan, in ce, ya ɗin a matsayin gaɓar farko. Sannan gurin cewa lafiya. Wannan in mun duba ya ɗin nan yana ɗaya daga cikin, in ce, misalin gaɓar da muke magana a kai. To, tunda mun gane yadda ake amfani da ya, idan kana da wasu, in ce, abun da kake so ka faɗa ta amfani da ya, sannan da baka iya ba, to yanzu zai gashi yadda ake furta ya, ko kuma in ce yanzu kan ma kusan mun faɗi gaba ɗayan, in ce, gaɓoɓin da za ka iya amfani da su gurin yin rubutun a cikin harshen Hausa, ko kuma in ce rubutu a cikin yaren Hausa. Don haka ga ya, wannan mun yi shi a matsayin fi, wannan mun yi shi a matsayin la. Shi yasa muka ce la, sai ga fi, sai ga ya. In na faɗe su a gaggauce sai in ce lafiya. To, a misali na gaba, wannan mun gama da ya kenan. Sannan gaɓa ta gaba wacce za a samu ta amfani da ya ɗin nan ita ce inda aka samu ya ɗin da kuma e, shine za mu ce ye. Za ka amfani da wannan gurin rubuta yaye. Wannan ye ɗin shi muke magana, wannan kuma shine muka yi ɗazu ɗazun nan ko kuma wanda ya wuce yanzun nan. Sannan kuma za ka cewa hawaye. Wannan ye ɗin dai shi ne a nan har yanzu, ma'ana nan shi ne ye. Sannan gurin cewa yekuwa, yekuwa, wannan ye ɗin shi ne dai muke magana a kai har yanzu. To, misali na gaba ta amfani da ya a matsayin baƙi, ma'ana misalin gaɓa ta gaba ta amfani da ya a matsayin baƙi shine inda muka samu ya ɗin da kuma wasalin i, shine yi.
Idan na rubuta haka ina nufin yi, ko kuma furucin wannan gaɓa shine yi. Za ka yi amfani da shi gurin cewa ka yi mana, ko kuma in ce ka yi. Ga ka, ga yi a nan. Wannan shine ka kamar yadda muka yi jiya, ko kuma in ce darasin da ya gabata shekaran jiya, da kuma yi wanda muke magana a kai yanzu. Don haka muna da ka yi ko kuma in ce ka yi. Idan muka duba kalaman Hausa, wani lokaci suna ɗaukan ma'ana in ce biyu ko kuma fiye da biyu, ya danganci yadda ka kira su. Kamar yanzu misali wannan kalmar, idan na ce ka yi, ina nufin ka yi abun da aka saka, ko kuma misali ina baka umarnin yin wani abu. Idan kuwa na bar shi haka na ce ka yi, ma'ana ina nufin misali ka yi wani abun, misali har lokacin ma an ce ka yi shi a lokacin da ya wuce. To, idan mun gane sai in ce duka dai wurin rubuta su kan ɗaya ne. Misali na gaba kuma shine inda muka samu in ce a kalmar in ce yini. Idan muka duba wannan yi ɗin har yanzu dai shine wanda muke magana a kai ɗin nan. To, wannan zai kai mu ga in ce gaɓa ta gaba ta amfani da ya a matsayin baƙi, shine inda muka samu ya ɗin a matsayin baƙi da kuma o a matsayin wasali. Wannan za ka amfani da shi gurin rubuta yoyo. Ma'ana wannan za ka kira shi a matsayin yo, to in ka yi shi sau biyu a nan zai zama yoyo. Sannan za ka iya cewa koyo. Sannan za ka ce o yo yo, ma'ana oyoyo, kamar ana sannu da zuwa ko kuma ana murnan dawowa ko kuma murnan zuwa, musamman ma yara. To, misali na gaba ta amfani, ko kuma in ce gaɓa ta gaba ta amfani da ya a matsayin baƙi shine inda muka samu ya ɗin da kuma wasali na u wanda zai ce yu. Za ka amfani da wannan gaɓar yu gurin cewa layu. Sannan misali na gaba gurin cewa yayu, kaman yaya guda biyu ko kuma in ce yaya wanda sun fi biyu, za ka kira su da yayu. Da fatan mun fahimta. Wannan ne zai kawo mu ƙarshen bayani ko kuma ƙarshen gaɓoɓin da ya zai iya samarwa, wanda zai kai mu ga ƙarshen baƙi. Wannan shine baƙin da zai zo a ƙarshe, shine na ƙarshen baƙaƙenmu, shine za kenan, wanda kalaman da za ka iya rubutawa da shi, ko kuma in ce gaɓoɓin da za ka iya rubutawa, ko kuma za ka yi amfani da wannan za ɗin gurin rubuta su. Na farko akwai gaɓar za, wanda za ka sami wannan gaɓar za a cikin misalan kalamai kamar irin zaki. Wannan shine za da muke magana a kai. Sannan Zara. Zara suna kenan. Sannan kuma na sunan mace Zara ko Fatima Zara haka. Sannan kuma a misali shine akwai ina irin zari. Misali ya yi zari, ma'ana ya yi zari, ya ɗauki abun da ya fi ƙarfin shi kenan. Sannan kuma akwai zama. Sannan kuma akwai zakara. Sannan kuma akwai Zaria. Da sauran kalamai da yawa waɗanda za su iya rubutawa. To, misali na gaba shine inda muka samu gaɓar da ta samo baƙi a matsayin za da kuma wasali a matsayin e. Idan kana da kalaman da suke ɗaukan wannan gaɓa Wacce furucinta yake ze, ka gaya mana a comment ƙarƙashin wannan darasi. Amma a halin yanzu ba mu da wasu misalai na kalaman Hausa ko kuma in ce kalamai waɗanda suka tashi daga asalin Hausa ko kuma in ce tushen Hausa waɗanda suke ɗaukan wannan misalai a halin yanzu. To, za mu je gaɓa ta gaba wacce za a iya samu daga baƙin wannan za ɗin da kuma wasalin i, ma'ana wasalin i. A wannan za mu kira wannan gaɓa a matsayin zi. Za mu yi amfani da misali a ce kalamai ko kuma za mu samu wannan gaɓa a cikin kalamai kamar irin ziyara. Sannan akwai ziga. Sannan akwai irin ziri, ma'ana nan gurin cewa ziri akwai zi, sannan gurin cewa ziga akwai zi, gurin cewa ziyara duka akwai wannan gaɓar zi ɗin da muke magana a kai. To, za mu je in ce gaɓa ta gaba wacce za mu samu ta hanyar za a matsayin baƙi, za a matsayin baƙi da kuma o a matsayin in ce wasali. Za ka iya rubuta kalamai kamar misali irin zo, kamar in ce zo nan, zan yi amfani da wannan zo ɗin, ko kuma in ce zomo. Zan yi amfani da wannan zo ɗin, ko kuma irin in ce gwarzo. Wannan zo ɗin shi muke magana a kai. Idan ka samu kalamai da yawa waɗanda suke ɗaukan wannan zo ɗin, ka gaya mana a comment, sannan ka rubuta a littafinka. Wannan zai kai mu ga gaɓa ta ƙarshe wacce ake samu da baƙi na ƙarshe wanda shi ne za a matsayin baƙin kenan da kuma wasalin u a matsayin wasali, wacce in sun haɗu gaba ɗaya za su zama gaɓa wacce furucinta yake ko kuma yadda ake furta ta shi ne zu. Za ka yi amfani da wannan gurin rubuta zuba da kuma zuma. Idan kana da wasu kalaman, ka gaya mana a comment ƙarƙashin wannan darasi. Ko kuma misali kamar gurin rubuta zumunci, zumunci, wannan zu, wannan zu, wannan zu shi ne muke magana a kai, ko kuma ita wannan gaɓar ita muke magana a kai. To, idan mun lura za mu ga cewa mun ga misalan gaɓoɓi daban-daban da kuma kalamai daban-daban za ka yi amfani da waɗannan gaɓoɓin gurin gina waɗannan kalamai ɗin. Idan kana da wasu abubuwan da kake so ka rubuta, yanzu zan ce kana da in ce gaɓoɓi in ce aƙalla da yawa waɗanda za su taimake ka gurin rubuta duk wasu abun da kake so. To, zan ce yanzu ya rage aikinka. Mu dai mun yi ƙoƙari mun ba da kalamai ko kuma in ce misalin kalamai ma wanda za ka yi amfani da su gurin rubuta waɗannan ko kuma in ce gurin aiki da waɗannan gaɓoɓi da muka koyar. Ka yi ƙoƙari, iya ƙoƙarinka kai ma ka rubuta kalamai da yawa ko kuma in ce ka rubuta in ce jimloli da yawa ta amfani da waɗannan gaɓoɓi, sannan kuma in ce da wasu, in ce da gaɓoɓi wanda za su haɗu su maka jimla ko kuma in ce wanda za su haɗu su gina maka kalma. Idan muka zo a darasi na gaba za mu koyar da in ce gaɓoɓi waɗanda suke da ɗan tsawo. Misali gurin rubuta haka in ba ne, idan muka ƙara ba ɗin a gaba zai zama bab.
Sannan idan misali muka ƙara wani ba da a, za mu ga muna da gaɓa biyu ne kaɗai daga waɗannan abu guda biyar, ma'ana ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Gaɓar farko ita ce iya nan, gaɓa ta biyu ita ce nan. Wannan gaba ɗaya gaɓar farko za mu ce bab, gaɓar nan kuma na ƙarshe za mu ce ba. Don haka idan muka haɗa ƙiran gaba ɗaya za mu ce babba, ma'ana babba. Sannan kuma da irin in ce kar ka, sai mu ce wannan in ka ne, idan muka ƙara ra zai zama kar, sannan mu zo mu ƙara ka a gaba zai zama kar ka. To idan muka cire wannan muka ƙara haka zai zama karki, da fatan mun fahimta. Amma abin da ake so yanzu ka maimaita waɗannan darussan, in ce daga wanda muka fara har izuwa wannan yanzu, domacin ka riƙe abun da kyau. Idan baka iya abun farko ba ko kuma baka iya abu na ƙasa ba, sama zai ba da wahala. Don haka ka yi ƙoƙari ka iya na ƙasan nan da kyau. Zan ce zai zama in ce ka samu ƙasa mai ƙwari, zai taimake mu wurin gina sama in sha Allahu. Da wannan za mu ce muka kawo ƙarshen wannan darasi, sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode sosai da lokaci, sannan da fatan ka ji daɗin wannan darasi ɗin.